الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora karatu a bisa ga karatun da ya gabata. Za mu tashi ne akan farkon aya ta 74 a cikin Suratul Ankabut. Za mu ɗauko daga aya ta 75 ya kamata a tashi, amma za mu ɗauko daga aya ta 74 domin munasaba. Allah ya ce wa ma hadhihi alhayatud dunya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لعب ولهو، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Na'am. Aya ta 64 ko? 64 ba 74 ba. Eh, 64 cikin Suratul Ankabut. Allah ya ce wa ma hadhihi hayatud dunya, wannan rayuwar duniya ba ta kasance ba illa lahun, face shagaltuwa, ma'ana abin da zai shagaltar da zuciya ta shagaltu da shi, kamar irin shagalta irin ta kallace-kallace da wasu abubuwa masu kyallace-kyallace, wala'ibun, da kuma wasa, shine wasa wadda ake da gaɓoɓi, wadda mutum zai shagaltu ɗan wani gajeren lokaci da ita sai ta gushe kai tsaye. To yadda kamar mai kallon wasa ko kuma mai wasa zai rayuwa ta za ta shagaltu a ɗan wannan lokacin, da wasan ta yanke ko kallon ya yanke, kawai abin ya ƙare. To kamar wannan ƙyattawa ɗin, to rayuwar duniya ba ta kasance ba face waɗannan siffofin. Allah ya ce wa inna daral akhirata, lalle gidan lahira, ma'ana samun gidan lahira shine aljanna. To gidan lahira, mutum ya samu sakamako na aljanna a lahira, lahiya hayawan, shine rayuwa ta dindindin wadda ba ta ƙarewa har abada. Laukanu ya alamun, da sun kasance sun san haka, to da ba su hihitar da mai ƙarewa ba bisa ga wadda ba ta ƙarewa, don duniya ƙarewa za ta yi, lahira kuma dawwama ta kai har abada. To da mutane sun san abin da ke ga lahira na dawwama har abada, to da ba su hihitar da duniya mai ƙyalƙyali mai saurin ƙarewa ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da cewa yana siffanta irin wauta da butulci na kafirai, musamman Ƙuraishawa, yadda suke da butulci da kuma rashin gane Allah, da kuma yadda Allah zai musu gata, daga baya nan take sai su walwale wannan gatar da Allah ya musu. Sai Allah ya ba da misali. Allah ya ce misalinsu shine lokacin da sun kai tahiya. Tahiya kashi uku ce. Akwai tahiya wadda ake cikin ruwa, akwai wadda ake yi cikin tudu, Akwai wadda ake kuma cikin sararin samaniya, musamman wannan zamanin. To sai Allah ya ba misali da tahiya ta ruwa. Cikin tahe-tahe ɗin ga da bani Adamu ka yi, to biyu duk sun yi tsoro. Na daidai tahiyar ruwa ta yi tsoro, sannan ta biyu wadda ake cikin sararin samaniya, ta uku ita ce wadda muke yi bisa ga ƙasa. To ta ruwa ita ce ta kowace hirgita. To sai Allah ya ba mu misalin halin kafirai masu bautar gumuka da masu riƙa wani wanda ba Allah ba, gani yana iya cetonsu ya kare su daga azaba ko ya ja musu arziki. Sai Allah ya ba da misali, Allah ce:
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين.
Na'am.
فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Allah ya ce fa'iza rakibu fil fulki, idan suka hau jirgin ruwa, suka hau jirgi, ma'ana suka shiga jirgin ruwa a cikin teku, jirgin gana tahiya da su, sai ga wata irin guguwar ruwa can, igiyar ruwa, kunhon ruwa ya taso yana ɗauhaka jirgin ga sama. Ka san irin wannan kunhwa, za ga jirgi na yi sama, yana yi ƙasa, yana tangal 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 tangal. Duk wanda ya shiga jirgin ruwa ya samu ga matsala, ya ga hirgitar duniya. Kana cikin ruwa, tsakiyar ruwa, jirgi ya kama yawo da kai, yana sama da ƙasa da kai, ka san halaka ta zo, don da ya kihe babu, babu, babu madogara. To lokacin da su wancan zamanin ana magana kuma har gobe, idan su kafirai suka hau jirgin ruwa, ko kuma mutane idan suka shiga jirgin ruwa, suka shiga irin wannan halin, taguwar ruwa ta ɗobo, ko kunhon teku na ɗobo, ko kuma jirgin ya kama iska ya buga shi, sai Allah ya ce to wannan wurin da'awullaha, za su yi addu'a ga Allah. Addu'ar da za su yi, mukhlisina lahuddin, suna masu tsantsanta addu'a ga Allah. Allah kawai suke kira. Mukhlisina lahuddin, za su kama Allah, mun roƙe ka Allah ka car da mu wanga musiba. Sai su manta da gumukan nan Lata da Uzza da Manata, duk su manta da su. Ko irin mutanenmu yanzu masu irin kiran wani shehe ko wani wali ko wani ya tsar da su idan wata musiba ta zo, to da sun shiga irin wannan halin, da'awullaha, za su kama roƙon Allah, mukhlisina lahuddin, suna masu tsalhake addu'a ga Allah. Nan Allah ce suna masu tsalhake addini ga Allah. Me yasa Allah ya ambaci addu'a? Saboda addini, saboda addu'a ta neman istighatha, agaji ga Allah, ibada ce, ba awa kowa ita sai Allah, ibada ce. Kamar misali yanzu wanda a cikin sararin samaniya da jirgi ya kaɗa sama, aka ce jirgi ya samu matsala, wa zai roƙo? Allah. Bin roƙon Lata ko Uzza ko wani shehe ko wani malami, mi zai kama cewa? Ya Allah, ya Allah. Mukhlisina lahuddin. To haka can da suke, haka mutane halinsu yake masu haɗa Allah da wani. Amma a lokacin Allah ya ce falamma najahum ko najahum ilal barri, a lokacin da Allah ya kuɓutar da su zuwa ga tudu, suna can cikin teku, jirgi ya ɗibi ruwa, sun kama ya Allah ka tsare da mu, Allah ka kuɓutar da mu, ya Allah, ya Allah. Da jirgin nan Allah ya sa ya kama hanya, sun sauka a tudu, sun koma gidajensu, sai haka ɗai wani ya aje ya kama bautar Lata. Da ya isa gida sai ta zuwa ga inda gunkinsu, amma can cikin teku ya kira? Allah. Haka in cikin sararin samaniya ne, lokacin da jirgi ya kama kaɗawa, wa ya kira? Allah. Amma lokacin da jirgi ya landin ƙasa, sai haka kawai ya taho ya ɗo akwai wani wanda zai cece shi, ya car da shi daga azaba Allah, ko ya kawo mai arziki, ko ya talauta shi, wanda ba Allah ba. Allah maɗaukakin sarki ce izahum yushrikun, sai ga su lokacin da sun ka sauka bisa ga tudu, ma'ana suka hau ƙasa bisa ga sararin abin nan ƙasa, yushrikuna, sun samu aminci, sai ga suna haɗa Allah da wani. Wannan butulci ne babba. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa:
ليكفروا بما آتيناهم.
Na'am.
وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Allah ya ce liyakfuru, domin su kafirce, bima atainahum, da abin da mun ka ba su na ni'ima. Sun sauka ƙasa sun kama kiran wani Allah, sun kama addu'a ga wani Allah, sun kama bauta ga wani Allah, sun kafirce ma waccan ni'ima da Allah ya musu a cikin ruwa lokacin da jirgi ya ɗitago ruwa ta ɗibe su kama kiran Allah shi kaɗai. Allah ya ce to a ƙyale su, waliyatamatta uko, domin Allah yana ƙyale su ne a ba su domin su ji daɗin rayuwa ta duniya da irin wanga mummuna aikin nasu su yi ta yi, iyakarsu za su ji daɗin rayuwar duniya, ma'ana za su shakata duniya ne kawai. Fasaufa ya alamun, da sannu za su gane ƙarshen al'amarinsu ranar alƙiyama, Allah zai kama su. Waɗannan ayoyin guda biyu da muka karanta, wato yana nuna irin butulcin mahi yawan mutane masu shirka da Allah ga ɗan ƙaramin abu ko lokacin da suke cikin wata ni'ima, sannan ne suke shirka da Allah. Amma in babbar halaka ta zo musu, to sai su koma ga Allah, kuma yanzu Allah ɗaya su kira. To ba mushrikai ba masu bautar gumuka, ko mu cikin mu musulmi akwai waɗanda saboda jahilci suna cikin irin wannan shirka. Ga tuntuɓe ko wasu abubuwa sai ka ji sun kire wani wali ko wani salihi. Mutum zai tuntuɓe sai ce Shehu Usman, kamar irin dori yanzu alhamdulillah ai ta wa'azi an gane wannan, ko ya kire wani gausi. To amma da za ka iske yana jinya, yana ɗaukar rai, ka iske shi bai da lahiya bisa ga zuwan asibiti yana ɗaukar rai, sai ka ce o jama'a wani abin ya kai haka, to shehu ya sauƙaƙa. Don Allah ba matsala. Sai su ga kamai da su wawaye gare na haɗin hita aka ce shehu ya sauƙaƙa ko gausi ya sauƙaƙa, sai suka ce a ka ɓace ma. To amma ɗan wasu abubuwa can sun kuma yarda a yi tuntuɓe ko wani abu a kire shi. To kaga wannan ayat tana nuna muna waton kasancewa ta irin ta kafirai na ga babban abu su nemi taimakon Allah lokacin da halaka ta gaba ɗaya ta zo, amma ga wani sashe su kahirce ma Allah. Sannan ayar ga hayyo tana nuna muna wani abu, cewa duk wanda ya roƙi Allah ya tsantsanta addu'a ga Allah, ma'ana ya kaɗaita Allah da addu'a ta Allah kawai, to Allah zai ba shi agaji ko da ba yana akan milla ba, ma'ana ko da ba musulmi ba ne. Kahiri in bai sa shirka da addu'a ta ba, ya kire Allah shi kaɗai agaji, to Allah zai agazai. Sai dai daɗa bayan ya agazai sai ya butulci. Kenan akwai muhimmancin kaɗaita Allah, falalar kaɗaita Allah. Shi Allah duk abin da ya cika da kai, kai yi raki ga Allah, ka koma ga Allah shi kaɗai, kan roƙai shi kaɗai, ka nuna ma Allah ba mai iya yi sai shi kaɗai, to shi ko sai ya nuna ma shi kaɗai zai iya, sai ya shigan ma, sai ya taimake ka. To ko kafiri ya irin wannan addu'a, Allah zai taimake shi. Ikhlasi kenan. Sannan na wato gaba hayyo dai akan ayoyin ga guda biyu, Allah yana nuna mana muhimmancin da girman kaɗaita Allah. Babu abin da ya kai kaɗaita Allah. Di ba kahiri na shi, Allah ya san kahiri na, amma lokacin da ya shiga matsala ya gane ba mai yi sai Allah, ya dawo ga Allah shi kaɗai, ya kyautatar da niyyar Allah ɗaya zai tsame shi, Allah ɗaya zai hissai, Allah ɗaya ke neman agajin shi, to Allah zai agazai. Mi a gaba alaramma?
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم.
Na'am.
أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Allah ya ce awalam yarau, na Allah ya mai da magana akan Qurayshawa a wancan zamani na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da sha'anin garin Makka. Domin wa'azi ana ma Ƙur'ani yana ba mu wa'azi Waton kashi-kashi. Za a yi ma wa'azi wani bi da abin da ka gani ka tabbata haka abin yake. To nan sai Allah ya wa Ƙuraishawa da kuma al'ummar duniya wa'azi game da garin Makka, garin nan na Makka, Makka gada kun ka sani har yanzu. Allah ya ce awalam yarau, shin ba su sani ba? Nan Malam ya fasara ya alamu, shin ashe ba su sani ba? Suwa waɗannan da su haƙiƙa Allah shi kaɗai da bauta, waɗanda lokacin da aka ce a yi hijira suka ƙi yin hijira, suna jin tsoron gada su mutu ko wata musiba ta akka da su. Allah maɗaukakin sarki ya ce anna ja'alna haraman aminan, mu mun sanya, ja'alna ai mun sanya garin Makka ya zan haraman, gari mai daraja, shine harami, gari mai daraja mai mutunci, aminan ya za amintacce, ba a zubar da jini a ciki, ba a kashin kai da ciki, ba a zuwa a yaƙe shi a kashe mutanen garin nan da yaƙi, ba a zage-zage a ciki, ba a faɗa a ciki. Kai ko da tsintuwa ta garin Makka ba ka ɗoka in ba don da niyyar ka yi cigiya ka ba mai ita ba, an haranta ka ɗoka. In dai ba da niyyar ka ba mai ita ba ka kai wurin cigiya, duk Allah ya haranta wannan a garin Makka. Babu 'yan fashi da makami, ba a satan mutane, ba a ƙwace mutane dukiyoyinsu, ba a zubar da jininsu. Allah ya amintar da garin Makka. Allahu akbar, Allah ya gaskiya. Dibi abin da tun lokacin jahiliya kame aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya sanya garin Makka amintacce. Don haka daidai da Almasih, wato Kiristoci, yaƙin da sun kai na duniya, garuruwan da sun ka mallaka, sun mallake garin Makka? Ba su mallaka ba, ba su ci garin Makka ba. To tun lokacin jahiliya Allah ya ce shin su Ƙuraisha da kuma sauran jama'a ba su sani ba yadda mun ka sanya wannan garin na Makka ya zama amintacce, babu zubar da jinainan mutane, ba a ƙwace ma mutum dukiya ta yi? Amma kuma Allah ya ce wa yutakhatafu nasu min hawlihin, amma ana ta kashe mutane, ana ƙwace musu dukiyoyi, ana satar su min haulihin, ga garuruwan da ake wai da su na duniya. Garuruwan duniya ga sunan, a ƙwace ma wanga dukiya, a sace wanga, a kashe wanga, a zubar da jinin wanga. Kai, Allahu akbar, Qur'ani yayi gaskiya. Ai mu 'yan Najeriya yau mun shaidi wanga aya, halin da ake ciki. Allah ce ana ta waton kashe mutane a gehinsu, ma'ana a garuruwan duniya, katalan ana kashe wasu, ana kama wasu matsayin bayi, ana raba wasu da iyalansu. Amma su ga mutanen garin Makka zanne lahiya lau. Kana da kuɗi miliyoyi, billionaires, kai kwancin ka lahiya lau, ba gudun mai sace ka gobe. Ka hito da kuɗin haka hili haka maƙida, ka ci abin da haka son ka ci, ka kwanta inda ka son ka kwanta, kana cikin aminci. Ba su dibin wannan. Dibi irin arziki wanda Allah ya lema garin Makka. Amma a yi aikin hajji da abin da aka yi duniya har a ƙare, baka ji can ana kuwa ba, ku tara can, ha ku tara can, gaya can, abi da gudu innan nado Allah. Dibi wani bi ko taron wa'azi an ka zo, wanda za ka ga har can, ka ga har can wa'azi hadi ba irin na tso wa'azi, saurarin Qur'ani. Wani in ya zo ba Qur'ani ya zo saurare ba, waya ya zo doka kala can, kana dibin Allah ran mana jan baki, shi ko yana kallon aljihunka, waya ka zai ɗebewa ko kuɗinka zai zarewa, ko da haka hitowa ka lalaba shikenan. Ba haka muke ba. Mun tafi wani ɗaura aure Kaduna lokacin Sheikh Yusuf Sambo. To mu dai ka san Sakwata da manyan riguna muke ko? Ni dai ban zanna kusa ga wani in ba mai babbar riga ba. Ko da mun ka hito, sai da mun ka zo gidan mai, to ni a jagoranta ya, ko da ni lalaba babu ko kwabo, waya kai duk an ɗebe, duk an ɗebe. Sun ga ba sakwace, ashe an ɗebe min kuɗi. Ni ce subhanal jama'a, wallahi ni duk an ɗebe min kuɗi. To ka san abin ban mamaki, tare da Malam Abakar Damina muke Tambuwal. Ni ce don haka wallahi ko kuɗin mai babu. Sai ce to bari in gani mallam, ko da Allah ya ce wallahi an ɗebe na.
Shi ma ɗebe nashi. Kai wallahi ƙarshe ɗan agaji cikin ɗan agajinmu shi ya ranta kuɗin da an ka biya mai, har an zuba mai, duk an ɗebe muna kuɗi, muna nan zane wurin ɗaura aure, kuma gidan shugaban mallamai na ƙasa na wancan zamanin, an ɗebe kuɗi. To amma dibi irin amincin da Allah ya sa garin Makka, sai abin da ba rasa ba kuma Allah ya tona musu asiri. To shine na Allah ya ce shi irin wannan aminci da muka sanya a garin Makka, amma gashi ɓangaren duniya, garin da ke kewaye garin Makka, ma'ana na duniya kenan, don ko ina ita Makka ita ce ummul qura, ko ina hauluha, dunnan muna haulun din Makka duk duniya. Amma ana na ana ta kashe mutane, ana zuban musu da jini, ana kama su matsayin bayi, ana abin nan sai da su. Amma ga Makka Allah ya sanya ta haraman aminan. Allah maɗaukakin sarki ce, shin yanzu afa bil batil, shin yanzu game da maganganun shashanci suke yin imani, waɗanda ake tsoratar da su game da sha'anin addini, ana hana musu maganganun da ke hana musu su shiga musulunci, su gane musulunci, ana sukan musulunci, shi suke imani da shi? Don kasa akwai wasu suko na nan bakunansu kullum yaƙin musulunci suka yi da baƙi, a ce 'yan ta'addana musulmi sun yi kaza, sheri ɗaya suka ta aibanta musulmi. Ko kuma wani musulmi za a ba shi kisa, ai in ka yi hijira za ka mutu, ko in ka tayi abu kaza na addini za a yi ma kaza. To duk yana cikin batil. Allah ya ce wa bi ni'matillahi yakfurun, game da ni'ima Allah da yi na shiryar da su da sanya wannan gari ya za amintacce, wagga ni'imar da Allah ya musu ita ce suke butulce ma. Allah maɗaukakin sarki ya ce,
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
Allah ya ce wa man azlamu, ai malamai aka fassara da cewa ai la ahada, babu wani mutum guda duniya wanda ya hi munin zalunci, wanda ya hi kowa zama wa azzalumi, in ji Allah. In ka tambaye ka duniya wane ne ya hi kowa zama wa azzalumi, Allah ce to babu shi mimman iftara alallahi kadhiba, wato he da wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya danganta ga Allah, ya ce Allah ya ce alhali Allah bai ce ba, ya ce Allah yana da ɗa alhali Allah bai da ɗa, ya ce Allah biyu ne alhali Allah guda ne, ya ce Allah uku ne alhali Allah guda ne, ko ya ce Allah yana uba ko Allah ɗa. To duniya babu wanda ya himunin zalunci he da wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya ƙazama Allah, abinda Allah bai ce ba, bai shar'anta ba, ya ce Allah ya shar'anta. Duk duniya ya kowa zalunci, babu azzalumi kamata in ji Allah. Shi an na ɗai. Allah ya ce aw kadzaba bil haqq, ko kuma ya ƙaryatar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko ya ƙaryatar da Qur'ani, shine bi ma'ana aw kadzaba bil haqqi ay annabiyyu aw al qur'an walan yu'min bihi, ya ƙaryatar da Qur'ani, ya ƙaryatar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, walan yu'min bihi, bai yi imani da shi ba, bai da annabi ba, bai da Qur'ani ba. To shi annabi waɗangana duk duniya babu wanda hisu zamuwa azzalumai. Allah ya kare mu daga aikin zalunci. Allah maɗaukakin sarki sai yanka wani hukunci kamar tambaya, ya kai mai karatu ko kai mai saurari, Allah ya ce alaisa fi jahannama mathawal lil kafirin, ashe yanzu jahannama, wutar jahannama ta kasance mathawa, ma'awa, matattara ba lil kafirin, kafirai. Ashe ba wutar jahannama ce ba matattara kafirai? Bi ma'ana ita ce, bi ma'ana ai kamar a ce ai jahannama ce matattararsu, za su haɗu cikin wutar jahannama duk kafirai. Allah ya kare mu daga aikin kafirci. Da munafuki da kahiri duk gudana, duk guda ne.
Ƙarshen aya sai Allah ya ce,
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا.
Na'am.
وإن الله لمع المحسنين.
Ƙarshen surat sai Allah ya rufe da wannan ayat. Allah ya ce walladhina jahadu fina, kuma lalle tabbas waɗannan da suka yi jihadi. Abinda ake ce ma jihadi, ƙoƙari da sadaukar da kai wajen neman yarda Allah. Jihadi kashi uku na. Jihadun nafsi, akwai jihadin rayuwa, abinda za ka sa rayuwarka ka yi ƙoƙari ga aikin addini saboda Allah. Akwai jihadi bisaif, akwai wanda kuma za ka sa takobi a hito a yi sara in sara, halba in halba don kare martaba addinin musulunci. Akwai bil lisan, akwai jihadi na halshe, ka zo ka yi wa'azi, ka hana ɓanna, ko ka yi nasiha, ko ka ba da shawara, ka dai sa halshinka ka faɗi wani abu na alkhairi, na gyara na addini, jihadi na ka yi. Jihadin ga uku, ka yi ƙoƙari ka riƙe guda, a same ka cikin guda na rayuwa. Menene jihadun nafs? Ka yaƙi rayuwarka, ka hana ta mugun aiki, ka yi jihadi. Hana rayuwa mugun aiki, wallahi babban jihadi na. Allah ya taimake mu. Shine sa kaga cikin magana shi malam wanda zai faɗin kashe-kashen jihadi, sai fara da cewa jihadun nafs, jihadi na rayuwa, ka yaƙi rayuwarka. Kamin ka ce wani ya bar sata, to kai ka bari. Ka ce wani ya bar ƙarya, ka bari. Ka ce wani ya bar faɗa, ka bari. Ka ce wani ya ba ya yi sallah, a gani haka na sallah, ba ka yi jihadun nafsi ba? To ka taho, wallahi matasan gaba su sallah, duk yaran shi ya ga alhali ba a ganin ka masallaci. Ai kaga jihadi bai yi ba. Ba ka sallah, ina jihadin ka? Ka fara jihadun nafsi. In kowa ya sallah Sakkwato, ka ƙi sallah, ka shirya da Allah? Baka shirya ba. Sallah suna unhwaninka? Ba ta unhwaninka. To na ɗaya sai malam ya ce jihadun nafsi, da Allah ya ce wallazina jahadu fina, da malam zai fassara magana sai ya ce na farko jihadun nafsi, sannan an ka tawo bisaifi, da takobi. A'a, ka ji yadda aka gabatar da yaƙin rayuwa, sannan na takobi ya taho. Don in baka ma yaƙi rayuwa ba, kana riƙa takobi? Ba ka riƙawa. Sai ka yaƙi rayuwa ka iya riƙa takobi. Sannan na uku aka taho da jihadi na uku, shine bin lisan, na halshi. Dama uku annabi ya fassara su ko? Mara aminkum munkaran biyadihi.
فليغيره فإن لم يستطيع فبقلبه.
Wa bi kalbihi.
وبلسانه.
Wa biyadihi dai.
من رأى منكم فليغيره فإن لم يستطيع فبلسانه.
منكرا. بيده. Bil lisan.
فإن لم يستطيع
Al'aful imani. To shine.
فذلك
Al'aful iman, wanda zai ki abin da zuciya, ko shi ya jihadi, amma dai ya kowa rauni, an yi shi ƙarfi. To shine na Allah ya ce waɗanda na shiga hanyoyin ga guda uku, lana hadiyan nahum, wallahi diba sai da Allah ya taho da abu uku, lana hadiyannahum subulana, wallahi sai mun shiryar da su akan hanyoyinmu na alkhairi, sai mun aza su akan hanyoyin alkhairi waɗanda ba su da iyaka. Ai ɗurƙu sayar ilaina, sai mun aza su ga hanyoyi na alkhairi waɗanda za su sadu da mu. Don haka duk wanda ya shiga nan to yana bisa ga alkhairi. Allah zai aza shi ga inda bai sani ba, hanyoyin alkhairi. Wa Allah ɗaya a haka ka tahi wa Allah, kana nan kana wa Allah, Allah ya baka, kuma ya baka lahira, kuma ya gama ma da duniya. Wa inna lana lal akhirata wal ula.
وإن لنا للآخرة والأولى.
Allah ya ce lalle mu adda lahira, wal ula, da duniya. Don haka duk wanda ya biɗi waɗanga guda biyu ba wajen mu ba, yayi kuri. Ka biɗi lahira ga Allah, duniyan ma ka daita ga Allah. In har kauce ma Allah ga waɗanga, kayi kuri. Shi adda duniya, shi adda lahira. Shi kaga dibo wace a kusa gare mu, duniya. To waccan ta nesa wadda take ita ce mahi muhimmanci, sai Allah ya fara ambatar ta don ya nuna ma wacce a ta'abbabba. Ka san mun ganin duniya ko?
In yau ka kasa duniya, ka kasa lahira, mai duniya sai haga ya hika customers. Don haka sai Allah ya fara ambata waccan, ya ce wal'ula, ya ƙara ma wani ilimi wanda baka sani ba. In ko ka wuce abin da ka sani, sai ka halaka, shaidan sai ya halakar da kai. Duk wannan yana cikin nau'uka na jihadi. Allah ya ce wa inna Allah, ko kuma lalle Allah lama al-muhsinin, lalle Allah yana tare da muminai. Ai inna Allah lama al-mu'minin, Allah yana tare da muminai al-mukhlisina, masu yi domin shi. Su ne muhsinina nan, mumini mai yi don Allah, ya yi don Allah, ya bari don Allah, su ne muhsinin. Annabi ya fassara muna wannan muhsinina. Jibril ya tambayi ma huwa al-ihsan? An ta'budallaha wa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Shine muhsinin, kai don Allah, kamar ga Allah tsaye na kallon ka, don ko ba ka gani ne, shi na ganin ka. To shine muhsinin, Allah yana tare da su da mi bin nasari, da taimako. Allah sai ya taimake su cin nasara. Duk abin da sun kaɗo hako, Allah zai shiga cikin al'amarinsu. Wal'aun, kuma Allah zai agaza musu. Allah ya agaza muna. Wannan surat, kamar yadda na faɗa, Allah ya zo da rantsuwa, ya zo da taukidi ciki. Can sai da Allah ya ce lana hadiyannahum subulana, ya ce wallahi lalle, kuma nan ya ce wa inna Allah, kuma lalle Allah. Bayan rantsuwa zo da taukidi guda biyu, yana tare da muhsini na masu yi domin shi. Allah sai ya mu zama masu yi domin shi. Waɗannan aya, wannan aya ita ce ƙarshen wannan sura da ake ce suratul Ankabut. Amma ayoyin ga guda biyu da muka karanta na ƙarshe, ko kuma uku, inda Allah ya ce wato wa man azlamu da wallazina jahadu fina, ayoyi biyu ne kenan na ƙarshe ko? To ayoyin ga guda biyu na ƙarshe, wato da waccan ta farko wadda muka karanto game da magana Ƙuraishawa, wato suna nuna muna cewa babu waccan da ta farko ta garin Makka da Allah ya ba misali, yana nuna muna cewa babu abin da ya hi daɗi, ya hi komi daɗi bayan imani kamar zaman lahiya. Bayan ka yi imani da Allah, ka riƙa addini, to rayuwar duniya babu abu mai daɗi kamar ka zanna cikin aminci. Shi ai take karantar da mu, bayan imani, to daɗin rayuwar duniya, zaman duniya, ka zanna tare da aminci. In babu aminci, ba ta da daɗi duniyar ga. In babu aminci, babu zaman lahiya, babu aminci ga rayuwarka da dukiyarka da iyalanka da mutuncinka, ai duniya ba ta da daɗi. Allah ka muna aminci da zama lahiya. Da za ka zo nan, alhamdulillah, Allah ya ƙara muna zama lahiya jiha ga gaba ɗaya. Amma yanzu da za ka zo ka fassara ayar ga cikin inda an ka tsananin wanga al'amari, ka fassara musu ayar ga, da wani sai ya yi kuka in ya tuni yadda yake gona nai, da yadda yake garge nai, da yadda yake kwantawa cikin ɗiya nai da mata nai, suna hira, ana hirar dare, ana masha'a, yadda biyo rayuwar da yake ciki, zai ƙara imani da ƙur'ani da Allah, ya tabbatar da babu abin zama lahiya bancin imani, babu daɗin rayuwa kamar zama lahiya, kamar aminci. Allah ka kawo muna aminci a garuruwanmu da gidajenmu da jihanmu da ƙasarmu baki ɗaya. Sannan na biyu, wato muhimmancin ɗan adam na biyu, wato shine mun yi magana game da zama lahiya ko? Na biyu shine wato zalunci babba, shine shirka da Allah ko ƙaryata annabi ko alƙur'ani. Duk wanda ya zo da wanga ya fi kowa zalunci. Ta ƙarshe kuma Allah yana nuna muna cewa duk wanda ya ka ƙoƙari ga sha'anin addini da kwatanta, to shi ko Allah zai kwatanta mai, zai ba shi tsari da rayuwa da abin da ya ci da zama lahiya gwargwadon yadda ya bi Allah.
Wannan shine ƙarshen wannan sura da ake ce ma Suratul Ankabut. Yanzu kuma za mu shiga wata sabuwar sura, surar da ake ce ma Suratul Rum. Wannan sura an ambace ta da cewa Suratul Rum saboda cikin ta kawai, cikin Ƙur'ani, ga wagga sura kawai Allah ya ambaci sunan Rum. Duk cikin Ƙur'ani ba za ka samu kalimar Rum ba sai cikin wagga sura. Sannan surat an yi saɓani game da ayoyinta, tana da ayoyi 60 ko kuma 59, 60 ba ɗai. Ya danganta daga nau'in ruwatu masu ruwaitu ƙira'o'i. Wani wuri za a ganta aya 60, wani wuri kuma aya 60 ba ɗai. Abinda sura take karantarwa, tana karantar da, tana yaye wato wata alaƙa mai ƙarhi wadda tun lokacin jahiliya take, kuma har yanzu tsakanin masu bin addinai saukakke daga sama da masu bin addinin gargajiya na tsahi da bori da bautan magiro. Sannan surat makiya ce, ittifaƙan cewa an saukar da ita ne a garin Makka. Sannan surar dalilin saukarta, akwai wani babban yaƙi wanda ake yi a can da ƙasar Paris da ƙasar Rum su ne dauloli mafi girma a duniya. Ƙasar Paris da ƙasar Rum. Sai zan yaƙi ya kacame, kasan manya biyu ba su zama lahiya, ƙasashe biyu waɗanda a sufa za ka ji jayayya. To wannan yaƙin sai ya kacame, ana yaƙi tsakanin Rumawa da Farisawa. To amma akwai wani bambanci tsakankaninsu. Su Rumawa mutanen Kiristan ne, mutanen suna bin addinin Annabi Isa alaihi salam, ma'ana suna bin hasken wannan addinin saukakke daga sama, su Rum. Su kuma Farisawa addinin su bautar wuta, addinin gargajiya, su wuta ita Allah a wajensu. Wuta suka kewaya suna cewa ita ce Allah. Don haka sai suka shiga yaƙi duniya. To wannan yaƙin ana cikin yi ne, sai zan wannan lokaci shi ko Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da addinin Musulunci a garin Makka tare da Ƙuraishawa, yana musu wa'azi. Su ko Ƙuraishawa addininsu bautar Lata da Uzza, gumuka suka bauta ma. Kaga in ka diba akwai mushabaha wurin nan, abin da irtibat. Su Musulmi Allah kawai suke bauta ma, kuma littafin su mina na Ƙur'ani saukakke daga sama. Ƙuraishawa mi suke bauta ma? Gumuka, Lata da Uzza, bautar gargajiya. Ba su yarda da Allah ya aiko wani annabi ba, ko ba su yarda da akwai wani littafi daga sama ba. Farisawa mi suke bauta ma? Wuta. Ba su yarda da akwai wani littafi daga sama ba, ba su yarda da akwai wani annabi ba. Ruma mi suke bauta? Kiristanci suke yi, suna akan addinin Annabi Isa, su sun yarda da akwai wani annabi, kuma sun yarda akwai wani littafin da an ka saukarsuwa daga sama. To ana cikin wannan yaƙin sai Allah ya ba da nasara ga Farisawa, sai sun kaci Rumawa. Sai bayani ya taso, sai isa har garin Makka cewa yaƙin da aka yi tsakanin Rum da Farisawa yau an kare Rum, Farisa sun canye ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kare mu daga cin yaƙi. Wanda an ka ci yaƙi ya ƙasƙanta. Allah ya ta'adda ga da Allah ka sa su ci mu, Allah ka sa mu ci su. Wanda an ka ci yaƙi ya ƙasƙanta. To sai Ƙuraishawa da labari ya taho sai buki. To ai ga irinta, ai tunda Farisawa sun kaci Rumawa, to mu ma za mu karya Muhammadu da mutane ne, tunda ba shi ya ce littafi gare daga sama ba, ba ya ce annabi gare ba. To ai ga masu annabi can da littafi, waɗanda ba su da annabi da littafi sun ci su. Saboda haka mu ma sai mun ga baya ga musulmi. Wada waɗancan sai mutanen Makka na kama buki, An ce akwai waɗanda ma na soke raƙumma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ji baƙin ciki. Sahabbai ne suka ci damuwa da baƙin ciki. Don Allah ko kai na miza ka ji baƙin ciki. Sai wanga abu ya ƙara shishi ta Ƙuraishawa ga su ƙara hurawa ga bautarsu ta gumuka. To ana cikin irin wannan halin sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan sura da za mu karanta. Sai ga sura ta sauka a garin Makka. Mi Allah ya ce? Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Alif lam mim.
Na'am.
Ghulibatir rum.
Allahu akbar.
Fi adna al-ard. Wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun.
Yoshi.
Fi bid'i sinin. Lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun. Bi nasrillah. Yansuru man yasha. Wa huwa al-azizul hakim.
Rahim.
Wa huwa al-azizur rahim.
Allahu akbar. A'a, garum ta sauka. Annabi ya tara sahabbai ne sai ce ga ayat Qur'ani ta zo, ga bushara. Yadda ayat take, Allah ya ce alif lam mim, alif lam mim, haka shike Allah ramako. Allahu alam bi muradihi fi zalika. Allah shi ya san abin da yake nuhi da waɗanga haruffa guda uku, alif lam mim. Allah shi ya san wanda yake nuhi da su. Allah ya ce gulibatu rum, an rinjayi rumawa, wahum ahlul kitabi, alhali su ne ahlul kitabi, an rinjayi ahlul kitabi, ashabul injil, waɗanda su ne adda littafin injila, a ƙarabu ilal musulmi na waɗanda su ne a kusa ga musulmi bisa ga masu bautar wuta. Ba su yi kusa gare mu ba, tunda su muna da alaƙa, su annabi gare su, Annabi Isa alaihi salam, sannan littafi gare su injila, mu ko ƙur'ani gare mu, kuma mu adda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kaga su ne na kusa ga musulmi. To Allah ya ce wato an rinjaye su, su ne mahi kusa ga musulmi, ashabul Qur'an, ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wane ne ya rinjaye su? Su ne Faris, ƙasar Farisawa. Faris ita ta rinjaye su. Su kuma Farisawa walai su ahlul kitabi, ba su da littahi, ba su da littahi ba. Bal hum kanu majusan, su kan yi majusawa ne, wuta suke bauta, su ba su da Allah ba. Ya abudunan nara, wuta suke bauta. Wahum aqrabu ila ubadatul awthan, su ko su ne kusa ga masu bautar gumuka. Kowa kenan da dangi ne ko su da zamowa alaka da masu bautar gumuka, saboda duk addinin su bai hito sama ba, na kikkira ne na gargajiya. To saboda haka musulmi sun yi bakin ciki, Ruma sun yi bakin ciki, Farisa sun yi farin ciki, Ƙurashawa sun yi farin ciki. Allah ce fi adanal ard, wato a cikin ƙasa mahi kusa, ma'ana wato an yi wannan abin ya faru a cikin aqrabul ard, wato mahi kusa ga ƙasa, shine a cikin ƙasar Rum ila Faris, ma'ana a cikin jazira. Allah ya ce wahum, su Rumawa ɗin ga da an ka rinjaya, min ba'di galbihin, bayan rinjayar su, sai galibuna, su ma za su rinjayi Farisawa, in ji Allah. Wani lokaci? Sai Allah ya ce ga lokaci, fi bil ithnin, a cikin shekaru 3 zuwa 9. Abinda ake ce ma bil'i, shekaru ma baina thalathati ila tis'u, tsakanin 3 zuwa 9. Allah ya ce tsakanin bil isnin, abinda Balarabe da an ce bil'i, shekaru sun wuce 3, sannan ba su wuce 9 ba. An fahimta ko? Allah ya ce to wannan lokacin Fi bil isnin lillahi al'amru, Allah shi adda al'amari na ba da nasara, min qablu, gabanin cin Farisawa da sun kaci Rumawa, wa min ba'ad, Allah kuma shi adda al'amari daga baya wanda zai ba da dama da ƙarhi Rumawa su rinjayi Farisawa. Ƙarshen ayat Allah ya ce to wa yawma izin, wannan yini wato muminai za su wayi gari da farin ciki, za su yi farin ciki da mi? Bi nasarillah, da taimakon Allah. Yansur man yasha, Allah yana taimakon wanda ya so ya taimaka. Wa huwal aziz, shi Allah mabuwayi ne, gagarau na, komi bai gagara Allah. Ga ku tsaya shakka, komi bai gagara Allah. Saboda mi? Allah gagarau na, rahim, mai jin kai. Sai ga abu ɗan kaɗan ya gagari mai ƙarfi. Kai in ba da gagara ba, ka san Amerika ba ta cewa Taliban ku dawo ma mulki, wala an gagare ta. Don da azta kai in ta zo murƙushe su za su yi kamar ka take kiyashi. To Allah ka taimako wanda ya so ya taimaka. To sadda aya ga ta sauka, sai Abubakar ya yi farin ciki, sai kama bi wuri wuri yana karantawa. Sai ya iske gungun Ƙuraishawa, sai ya ta karantawa, ya ta karantawa. A'a, su ce a'a, kai wai ka ji abin da ya ka faɗi? Yana bi wuri wuri, sai wasu na ce kai, abin da ya kamata ku bari mu kirai. Muna son don Allah mu ji karatun nan da an ka saukan ma manzon ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Abubakar ya karanta, suka ce to mu aza mu da kai, mu aza azawa, wa zai rinjaya? Ba kun ce bil isnina ba, to mu aza. Sai an ka aza abin aza, sannan ba a haranta caca ba. Abubakar ya aza dukiya mai yawa, su ma sun ka aza dukiya mai yawa. Sai na Abubakar, sai suka ce masa na Abubakar, to shekara nawa bil ɗin nan? Ikon Allah, sai Abubakar ya ce 6. Allahu akbar, ya ce 6. An ka taho daɗa, ana na ana jira, sai nan ga 6 ta taho, rinjayen ga bai taho ba. A'a, sai suka iske Abubakar, to a kawo. Abubakar ya ba su abin nan da ya aza, bai kareta ba. Sai musulmi na ji bakin ciki, ai cewa an kai bil isinin zuwa 9, me yasa Abubakar bai ce 7 ba ko 8? Shekara na tahowa ta 7, sai kawai gashi Rumawa sun rinjaye Farisa, an wa Farisa kaca kaca, in ji Allah, an karya su. To ana nuna dai lokaci yayi, ya kamata mu tsaya nan. Insha Allah za mu ɗora jibi game da wannan kissa ta Farisawa da Rumawa, saboda akwai abubuwa da yawa da na faru. Ai ka san Allah yana cewa yawma izin yabrahul mu'minun. Akwai abubuwa waɗanda ga wannan rana sun faru, muminai sun waye da farin ciki. Sai ga shekara 7 Allah ya karya Farisawa, Rumawa masu littahi sun yi nasara. Sai ga Ƙuraishawa, to su ma wannan rana akwai wani bala'i da ya faɗa su. Karatunmu na gaba insha Allahu za mu ji abubuwan da na faru. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, inda mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu ladarsa, inda mun kai kuskure Allah ka yahe muna. Allah ya sanar da mu ilimin da ba mu sani ba, wanda mun ka sani Allah ya sa mu yi aiki da shi. Allah ka ba mu zama lahiya a garuruwanmu da ƙasarmu baki ɗaya. Allah ka ɗauke muna wahaloli na duniya da na lahira. Allah ka ƙara muna imani da aiki na ƙwarai, ya shirya da mu, ya shirya da zuriyar mu, ya muna albarka mu da su gaba ɗaya. Uwayenmu waɗanda ƙare Allah ya musu rahama, waɗanda a raye Allah ya sa mu gama lahiya da su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.